المعجزات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, masu kallonmu da sauraronmu da bibiyanmu a cikin wannan shiri na Albayyinat, wanda muke tare da manya-manyan shehunnai, akwai Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa da kuma Dr. Abdulkadir Ismail Kabara da ni Muhammad Nazifi Inuwa, wanda muke yin nazari cikin ayoyi na Alkur'ani, kuma ake ƙoƙarin fito da mahimman abubuwa na darussa da ilmummuka wanda suke ciki domin kusantar da karatun Alkur'ani ga al'ummar musulmi da kuma kusantar musu da fahimta ta ma'anonin Alkur'ani da irin umarni da dokoki da hukunce-hukunce wanda suka zo a cikin littafin Allah mai girma. Masu bibiyanmu a cikin wannan shiri, in ba su manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 173 a cikin Suratul Baƙara, wanda yau za mu tashi farkon aya ta 174 a dai cikin Suratul Baƙara. Wanda yake ɗauke da Ƙur'ani, in ya duba Ƙur'ani bugun Misra ko wanda ake cewa da shi ɗan Madina, zai ga wannan ayar tana kusan tsakiyar shafi na 26 kenan a cikin Alkur'ani mai girma. Wato wannan ayar ita ce yau za mu yi nazari a kanta da kuma ayoyin da suka biyo bayanta a ƙarshen wannan shafi, domin mu ji irin fa'idoji wanda za mu samu daga wajen malamai. Fatanmu Allah Maɗaukin Sarki ya mana jagora, kuma Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda suke karanta Alkur'ani, suke fahimtar ma'anoninsa, kuma suke ƙoƙarin aiki da abin da ya zo a cikin Alkur'ani na umarni da kuma abin da ya zo na hani su yi ƙoƙarin barinsa. Wannan aya ta 174 ita ce faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala: innal ladhina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi wa yashtaruna bihi thamanan qalilan ula'ika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar ula'ika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar wa la yukallimuhum Allahu yawmal qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum 'adhabun alim. Ula'ika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda wal 'adhaba bil maghfirah fama asbarahum 'ala an-nar. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. آية تفرقو da muka karanta, Ubangiji mai girma da ɗaukaka a cikinta yana cewa lallai waɗanda suke ɓoye abin da Allah ya saukar na daga littafi kuma suke musanya shi da ɗan wani abu ƙanƙani na duniya da za su samu, Allah ta'ala ice ula'ika ma ya'kuluna fi butunihim illa nar. Waɗannan wanda suka siffantu da wannan siffa ta ɓoye ayoyin Alƙur'ani da kuma musanya shi da karɓar wani abu na duniya, ba wani abu suke ci ba a cikin su face wuta. Wala yukallimuhumullahu yawmal qiyamati, idan alƙiyama ta tsaya Allah ba zai kalle su ba. Wala yuzakkihim, ba kuma zai tsarkake su ba. Walahum azabun alim, azaba mai raɗaɗi ta tabbata a kansu. Ula'ika alladhina ishtaraw adh-dhalalata bil huda, waɗannan su ne waɗanda suka canji ɓata da shiriya, kuma suka canji azaba da gafara. Allah ya ce fama asbarahum alan nar, mamakin juriyarsu da haƙurinsu a zaman wuta. Zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq. Wannan hukunci da aka yi musu na shiga wuta saboda Allah maɗaukin sarki ya saukar da littafi ne da gaskiya, watan a gazgata shi a yi kuma aiki da shi, amma sai ya zamanto su ba su yi la'akari da wannan ba. Wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi lafi shiqaqin ba'id. Hakika waɗanda suka yi saɓani cikin littafi suna cikin bata manisaci, watan suna cikin Sun samu zamiya kenan. To wannan ayar ta farko in mun dube ta za mu ga Allah Maɗaukakin Sarki yana nuna mana irin hatsarin da mutum zai shiga idan ya zamanto daga cikin masu ɓoye ilimi, wato masu ɓoye wani abu na hukuncin Allah ko dokar Ubangiji, musamman ma idan ya zamanto abu ɗayan biyu ne zai jawo shi cikin wannan matsalar, kuma ita ce ma watan babbar matsala ko manyan matsaloli guda biyu wanda suke sa a ɓoye hukuncin Allah ko a ɓoye wani abu na littafin Allah, ko dai neman mukami ko kuma neman duniya. Kuma wannan ayar kamar yadda malamai suke magana, asalinta tana magana ne, tana ba da labarin abin da Yahudawa suka yi. Kitmanul ilmi a nan gurin ko kuma kitmanu ma anzalallah, sun ɓoye siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka zo a cikin littattafansu. Sannan kuma sun ɓoye, sun ƙi wa mutanensu bayanin ingancin manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka wannan ma'ana ya guda biyu kenan ta kitman ma anzalallah, ko dai ɓoye siffar annabi ko ɓoye ingancin abin da ya zo na inganci na addinin musulunci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Sannan wani lokacin akan yi kitman ta hanyar ga yanda abu yake sai a mafassara ba daidai ba, ko ga inda gaskiya take sai a yi ƙoƙarin sai a yi mata fenti wanda bai iya sani ba sai ya fahimci cewar ba ita ce gaskiyar ba. Ita kuma ƙarya sai a yi mata wani fentin na musamman sai mutum ya ɗauka ita ce gaskiya. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya yi mana bayani dangane da ɓoye ilimi ma kowane iri ne wanda mutane suke da amfani, suke neman sanin wannan ilimin, musamman ma ilimi wanda ya shafi na addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abi Huraira yana cewa duk mutumin da ya ɓoye wani ilimi to Allah Maɗaukakin Sarki zai sa a yi masa linzami na wutar jahannama ko na wuta sakamakon ɓoye wannan ilimin. Watan yadda ya ɓoye ilimi kamar ya rufe bakinsa ne bai faɗa ba, to ranar alkiyama shi ma za a rufe nasa bakin, amma kuma za a rufe bakinsa ne da wuta.
Subhanallah.
To sannan kuma sai maganar can watan mutum ya zamanto ga inda gaskiya take ya ɓoye gaskiya, ya take ta, rufe ta ta inda ba za a gane ta ba, saboda kawai ina son ya samu wani abin duniya. To Allah maɗaukin sarki ya nuna abin wannan mummunan abu ne, domin wanda yake yin wannan abin ranar alkiyama zai shiga cikin wuta. Wannan da aka yi magana akan ula'ika ma ya'kuluna fi butunihim illa nar, zai iya yiwuwa kamar yadda wasu daga cikin malamai suke cewa cin wuta ko dai ya zamanto haƙiƙa ne ko ya zamanto majaz. Idan mun ɗauke shi majaz za mu iya cewa wannan isti'mal ne arabi. Laraba sukan yi amfani da wannan a ce fulan akala ardi, wani ya cinye min ƙasata, kaga ba ƙasar ya ɗauka ya ci ba. Fulan akala baiti, ba ana nufin ya cinye gidan ba. Fulan akala mali, ba ana nufin cewar ya cinye kuɗin, ya ɗiba kuɗin ya tattauna su ba, amma dai zai yi amfani da wannan kuɗin wajen cin abinci.
Dukiyar.
To an ce zai iya zama haka, kuma zai iya zama a ranar alkiyama ana nufin yadda suka ɓoye littafin Allah ko hukuncin da Allah ya aiko da shi, sannan kuma suka karɓi kuɗi a sakamakon wannan mummunan aikin da suka yi, to ranar alkiyama za a je musu garwashin wuta a ce su dinga ɗiba suna ci a bakinsu. Kuma kowanne ne ma ifaru, in wancan ɗin ne in wannan ne, musifa ce kuma hatsari ne babba. Sannan Allah maɗaukin sarki ya ce Allah ba zai yi musu magana ba. Duk lokacin da aka ce Allah ba zai magana da mutum ba, to wannan yana nufin Allah ya fushi da shi, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya kyamaci wannan mutumin. Domin ai ko a mu'amala ta yau da kullum idan aka ce wane baya magana da wane, ya nuna akwai ƙiyayya, akwai gaba. To wanda suke yin wannan mummunan aiki Allah Maɗaukakin sarki baya son su. Sannan wala yuzakkihim, wannan tazkiya ɗin za ta iya ɗaukan abubuwa da dama, ko dai Allah Maɗaukakin sarki ba zai sa irin tarban da ake yi wa bayin Allah na kirki ranar alkiyama a ce za a yi musu ba, su ba za a yi musu ba, ba za a samu wannan tarban ba. Ko kuma aikinsu tun da ba su gyara shi tun daga nan duniya ba, to a lahira ba za a gyara musu wannan aikin nasu ba, kuma azaba mai raɗaɗi za ta tabbata gare su. So wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da malamai suke faɗa akan wannan ayar, amma ba mu sani ba ya Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daura za a sake kallon wannan ayar.
To alhamdulillah, kamar yadda dokta ya gabatar mana cewa maƙasudin saukar da Alkur'ani shine alkira'atu wa tadabbur wal amal. A karanta shi, A fahimce shi, a aikata shi. Kuma duk sanda mutum yake karanta Ƙur'ani ya ɗauka kansa yake karantawa waɗannan dokoki na ayi ko dokoki na a bari ko kuma labarai masu inganci. Wannan ayoyi da aka karanta mana ƙalubale ne ga masu ilimi, waɗanda Allah ya ba su ilimin littafinsa, yadda za su sarrafa wannan ilimi da Allah ya ba su.
Mm.
Akwai nau'i na laifi guda biyu da wannan aya ta faɗa wanda mafi yawa masu ilimi ko malamai suka fi faɗawa ciki. Shi yasa za mu ga laifin biyu Allah ya faɗa, amma sai da ya faɗi dangogin azaba har kala bakwai wanda za ta faɗa ma wanda ya faɗa cikin wannan laifi.
Mm.
Kuma malamai sun bambanta laifin guda biyu, a haɗa su biyun ko kuma a yi ɗaya daga ciki. Idan biyun ne, to shine azabobin guda bakwai suke hawa kan mutum.
Mm.
Idan kuma ɗaya mutum ya yi daga cikin biyun, to shi kuma nau'in azabar da za a yi masa daban, kamar yadda ayar da muka karanta a baya ta faɗa. Akwai kitman, akwai kuma ishtira, wato ɓoye ayoyin Allah, ɓoye su a ƙi bayyana su. Shi kansa kitman ɗin anwa ne, ya kai wajen nau'i 8 yadda mutum zai ɓoye wani abu da ya san na Allah ne ya ƙi fitar da shi, ko dai a ɓoye shi kwata-kwata, ba a ma faɗe shi ba, ba a ma gan shi ba, ba a ma ji shi ba.
Mm. Mm.
Shi ma nau'i ne na kitman. Ko kuma kitman ɗin ya zama a bayyana shi ta sigar da ba za a gane ba, ko kuma a bayyana shi a matsayin hani Allah ya amma a fassara shi da cewa ya yi, ko kuma a fassara shi da Allah cewa ya yi a fassara shi da hanawa ya.
Mm. Mm. Mm.
Da mafi girman ƙirƙirar da za a yi wa Allah shine ya faɗa a ce bai faɗa ba, ko bai faɗa ba a ce ya faɗa.
Mm.
Shine mafi girman munin ƙaryar da za a wa Allah. Wani za ka ce wa man azlamu man tara ala Allah kadiban aw kazzaba, kazzaba aw kazzaba, ko dai ma Allah ƙarya, ma'ana Allah bai halatta abu ba ya ce Allah ya halatta, ko Allah bai haramta abu ba ya ce Allah ya haramta, ko kuma Allah ta'ala bai faɗa wani labari ba a ƙirƙiri labarin a jingina ma Allah shi, ko kuma wanda Allah ya faɗan a ɓoye shi.
Mm. Mm. Ya karyata.
To dama ai abin da Allah ya sauka ɗin guda biyu ne, imma hukumun wa imma khabarun. To kitimana a cikin khabar shine labari dama ɗayan, kamar da malamai suka faɗi nau'in labari cewa akwai wanda ya hatamilu sidika wal kadhib, shi akan kansa labarin zaka ji cewa zai iya zama ƙarya ko ya zama gaskiya.
Mm.
Akwai kuma labarin da kawai sidiƙun ne mahab, tsantsan gaskiya ne, ba zai iya ɗaukan ƙarya ba. Akwai kuma labarin da ƙarya ne, ba zai taɓa ɗaukan gaskiya ba.
Mm.
Akwai kuma labarin da zai iya ɗaukan ƙarya, zai iya ɗaukan gaskiya, watakila gaskiya ta farin jaye. Akwai wanda zai iya ɗaukan ƙarya ya ɗauki gaskiya, watakila ƙarya ta farin jaye.
Mm.
Akwai kuma wanda ya hatamilu sidika wal kadhib ala tasawi, wanda ba za ka iya cewa ƙarya ne ko gaskiya ba ne. To labari in ya tabbata Allah ya faɗe shi, to wannan labarin tsantsan gaskiya ne. Shi yasa ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala.
Mm. Mm.
To kuma akhbar ɗin nan na Allah, ko dai na abin da ya wuce ne, ko abin da ake ciki ne, ko abin da zai zo gaba. To mafi yawa Yahudawa waɗanda aka tuhuma a wannan aya kai tsaye suna ɓoye labarin abin da zai zo ne, ya zo a littafinsu amma a gaba zai faru. Cewa an gaya musu za a aiko annabi, annabin nan ba a cikin gidansu za a aiko shi ba, a wani gida daban za a aiko shi. Saboda Allah ta'ala ya san halinsu, na gidan nasu ma Annabi Yusuf ya aka kare da shi.
Mm.
Ɗan gida ne, uwa uba ɗaya, amma jibiyar da suka wahalar da shi saboda Allah ba shi annabta. To balle a ce an ɗauki annabta gaba ɗaya daga cikin gidan Annabi Ishaqa an maida ita cikin gidan Annabi Isma'il. Kuma Annabi Isma'il Allah bai annabi ko ɗaya a cikin zuriyarsa ba tun daga kansa sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk annabawan da aka yi a gidan Annabi Ishaqa suka fito. Su kuma dama hasada min inda anfusihim, ba sa son a ce an yi annabi ba a cikin Isra'ila ba.
Mm.
A cikin Banu Isra'ila ma suna da gidaje 12, kowane gida so suke annabta ta fito daga wannan gida.
Mm.
Kuma an ga yadda suka yi wa Annabi Isa, an ga yadda suka yi wa Annabi Musa da annabawansu. Wa ka ayyin min nabiyyin qutil, sun kashe annabawa da yawa. Wa yaqtuluna nabiyina bi ghairi haqqin wa yaqtuluna allazina ya'muruna bil qisti minan nas, suna kashe malamai, suna kashe annabawa. To can mun karanta a bayan ba a manta ba, a kullama
Ahadu ahadan
Ahadu.
ahadu ahadan nabazahu fariqun minhum, da kuma abin nan take cewa abin nan in bai zo musu da abin da suke so ba suna kashe annabawa.
wa fariqun minhum
In annabi ya zo musu da abin da bai bi ma la tahwa anfusuhum fariqan kadzabu wa fariqan yaqtulun, fariqan kadzabu wa fariqan yaqtulun.
Mm. Fakadzabu wa fariqan yaqtulun.
Ko dai annabi ya zo da abu su ce ƙarya yake ba su yadda ba, ko kuma kawai su kashe shi.
Mm.
To da ya zama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshen zamani, sai aka cika littattafansu da siffofinsa da kamanninsa, inda za a haife shi, inda zai fito, inda zai annabta, inda zai girma, har garin da zai zauna, inda zai hijira. Sai da suka yi suka taru a garin Banu Quraiza, Banu Qainuqa, Banu Nadir da Yahudu Khaibar, suka je suka mamaye Madina tun shekaru 250 kafin zuwa annabi sallallahu alaihi wasallam. To duk waɗannan abubuwa shimfiɗa ne na cewa kuma in suna yin faɗa da su da Laraba, sukan gaya musu cewa Allah zai aiko annabi, za mu haɗa kai da wannan annabi, za mu yaƙe ku. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Abin nan da suka sani da ya zo musu sai suka ƙaryata shi. Saboda haka wannan aya wato ƙalubale ne guda biyu a cikinta. Na farko shine kitman, sannan kuma ishtira, wanda su za mu duba shin an samu kitman kadai, kamar yadda Allah ya faɗa a baya, innal ladzina yaktumuna anzala wa yashtaruna bi saman ulaika ma ya'kuluna fi nan, ma ya'kuluna fi butun illa nar. Can ba sai ya ce innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitab ulaika yal'anuhumullah. Wanda suka ɓoye ilimi kadai ba tare da sun istira'i ba, su tsinuwa Allah ce a kansu. Amma wanda ya haɗa ya ɓoye gurin da yake da zai bayyana mutane su gane gaskiya, sannan kuma inda za a gane gaskiya sai ya siyar da shi, ma'ana ya je fassara shi daidai da buƙatar jama'a, tunda akwai buƙatar masu mulki, akwai buƙatar mutanen gari. Shi yasa aka kasa malaman kashi uku: akwai ulama'ud daula, akwai ulama'ul milla, akwai ulama'ul umma. Ulama'ud daula su ne waɗanda suke fassara ayoyi gwargwadon buƙatun masu mulki. Ulama'ul milla masu fassara ayoyi yadda Allah ya saukar da su, ko sun wa mutum daɗi ko ba su yi daɗi ba. Ulama'ul umma su ne waɗanda suke yin fassara don su gamsar da mutane su ji daɗi ko da ba haka Allah yake nufi ba. So ina ga za mu ƙara a gaba mu hallawa zuwa ga Doktor.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allah ya saka da alheri. Wato innal ladhina yaktumuna ma anzalna, kamar wannan Ubangiji subhanahu wata'ala bayan ya buɗe tun daga wajen aya 40 da wani abu da Ubangiji subhanahu wata'ala da ya ce Yahudawa wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa, wanda mabudin kenan, taktumul haqqa, ka ku ɓoye gaskiya.
Bil batil ataktum.
To Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara maimaita musu, ya ƙara maimaita innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda. To wannan kamar maimaitawa ne da nannagawa cewa wannan ɓoyewar hakika wato Ubangiji subhanahu wata'ala ba ƙaramin fushi yake da shi ba. Saboda kamar daga wannan ayar Ubangiji subhanahu wata'ala zai a cikin wannan sura zai fita daga rufewa da an faɗa, an maimaita, an sake faɗa mutum ya kamata ya zamanto ya ɗau darasi. To wannan yaktumuna ma anzalallah, Ubangiji subhanahu wata'ala kamar yadda malamai suka yi bayani kan cewa yayi bayani wanda kitman ɓoye wannan da duk nau'o'in nan da aka faɗa, hatsarinsa wato girmansa yana da yawa, kuma wannan shine zai nuna wa mutum wato darajar malanta. Saboda abin da yake da daraja ne idan mutum ya zame kaɗan, saboda zamiyarsa ba zamiyarsa shi kaɗai ba ne, zamiya ce ta al'umma. To Ubangiji subhanahu wata'ala baya wasa da wannan. Sai ya zamanto ko dai ya zamanto ya faɗa cikin abin da Allah bai taɓa yi wa wani ba, la'ana. La'anar ba wai ta Ubangiji kaɗai ba, da ta mala'iku da mutane. Kuma waɗannan la'anar wato idan mutum ya zamanto ya ɓoye, kamar Ubangiji yana cewa tunda mala'iku ma sun la'ance shi, mutane ma sun la'ance shi, to a ranar alkiyama ba shi da wanda za su cece shi. Saboda haka babu ceto. Tunda wanda mutum zai je wajen su ya ce ku cece ni, a wajen Ubangiji su ma sun la'anci mutum, sun ce kai nesa da mu. To wannan ya kai girma, wato girman yanda mutum zai zamanto ba shi da ceto. Wato idan muka ɗau wannan muka kwatanta da yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai gaya waɗansu wanda suka zamanto su ma sun kauce a irin wannan, ya ce musu fasuhukan, ku yi nesa da ni, ku yi nesa da ni. To idan manzon Allah ya ce ku yi nesa da shi, to waye zai musu ceto? To ragowar mutane ma haka za su zamanto. Saboda haka kitman ɗin nan yana daga cikin mafi girman hatsarin da mutane wato Ubangiji subhanahu wataala ya siffanta ilimi da shi, wanda yake nuna cewa ashe malinta ta addini idan Allah ya ba wa mutum ana buƙatar ya haɗa da jarunta. Manufa ya sayar wa Allah, Allah ya saya. Saboda haka tunda Allah ya saya, kada ya yadda ya musanya wannan cinikin ya sa wani a ciki. Malamai suna cewa yawanci idan mutum ya duba zai ga cewa wannan duk kitman ɗin da nau'ukan da aka bayyana, Akwai dalili guda ɗaya da yake faruwa in haka haɗa gaba ɗaya, wato mutum fifita mutane, itharul makhluq ne alal khaliq.
Alal khaliq
Idan mutum ya fifita Ubangiji, yawwa, idan mutum ya fifita mutane akan Ubangiji, to zai yi kitman.
wa itharul khalqi alal haqq.
Amma idan mutum ya yi itharin Allah akan ragowar mutane, to la ya khafu lawmata la'im. Lawmata la'im ɗin nan, duk abin da za a faɗa a faɗa, amma sai ya zamanto ya isar. To wannan shine kamar yadda malami ahlali wala yarda li nafsihi ma yarda abin nan ridal makhluqina.
Na da mukhlisun makhluq
In dai mutum zai nemi yardar waɗansu, to shikenan ya faɗa. Shi yasa annaba ba su taɓa neman yardar wani ba, suna neman yardar Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa har a waccan ayar, wato da ayar da ta gabata din, bayan Ubangiji ya faɗa mana haka, sai mana bayani wa minan nasi a yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum.
yabuna ka hubbillah.
Saboda soyayya da san abin da yake wajensu shi zai janyo waɗannan kitman ɗin. Saboda haka kitman wani abu ne mai girma gaske. To kuma sai gaba ta biyu ɗin, wato ishtira, wanda kuma wannan yawanci idan mutum ya yi, Ubangiji subhanahu wataala ya yi bayani kamar yadda malam ya bayani, an sauka akan Yahudawa. Idan mutum ya yi, to ya shiga layin Yahudawa. Abubuwan da aka alkawarta wa Yahudawa, shi ma ya jefa kansa. Saboda haka ranar alkiyama zai zamanto shi ma mabiyinsu ne, domin almar'u ma'a man ahabba. Dan da babu ƙaunar ba zai bi su ba, da ya fifita ƙaunar Allah zai zamanto yana tare da wato masoya Allah. To amma tun da ya fifita ƙaunar waɗanda suke da irin wannan halin, zai zamanto tashinsa da zai taso ne a cikin Yahudawa. Wani abu da wato malamin ishara zuwa gare shi, wannan wala yukallimuhumullah, Allah ba zai zanta da su. Wato mutum zai iya gane girman wannan abin ranar da za a yi tashin alkiyama, gaba ɗayan al'umma a ƙyale su, ba a ce da su komai ba. Mutane har su je wajen Annabi Adam, girman Annabi Adam shine farkon halitta, ya ce kai, ya Ubangiji ya yi shiru, ya yi fushin da bai taɓa yin irin wannan fushin ba. To Allah ya zamanto ya fushi da mutum, fushin da kan cewa wato ba zai magana da shi ba. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine zai kamata ya je magana a madadinsa. To idan kuma shi ma ya shiga cikin irin wannan, ba zai kasa shiga cikin fasokan ba. Annabi ma ya ce marsokan, to waye zai je mar magana wajen Allah? Zai zamanto duk kofofin sun rufe mar rub, babu mafita a wajensa. Saboda haka wato kamar hatsarin abin da Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya mana da girmansa, musamman ga waɗanda suke sun san wani abu na ilimi, sai ga shi girman ba kaɗan ba ne. Wannan ya janyo da yawa daga cikin salaf, har su Imamu Shafi'i, Imamu Thauri, Sufyanu Thauri da waye, suke cewa ina ma wannan ilimin ba ni la liya wala alayya, ya zamanto ni ilimin ma ladan da za a bayar a ɗauke ba na buƙata, kar kuma a kama ni da abin nan ɗin.
Wala alai abanni salim alim.
Yawwa, to wannan hatsarin suke kallo. To kuma wannan ne zai ƙara nuna wa waɗanda suke karambani, suke wa Allah karambani, ba su da ilimin kuma su yi magana, to su tabbatar cewa fa wannan abin ya shiga cikin su, ya shiga cikin abu. Saboda su ba duk wanda ya faɗi kishiyar abin da Allah ya faɗa, to ya ɓoye abin da Allah ya faɗa, ya sani ko bai sani ba. Saboda haka hatsarin yana da girma sosai. Duba da cewa lokaci ya yi, saboda haka za mu tafi hutun rabin lokaci insha Allah, sai mun dawo in ya so sai mu ɗora, malamai su ɗora akan abin da aka faɗa.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wannan dai aya, innal ladhina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi wa yashtaruna bihi thamanan qalilan. A cikin bayanin ka Dakta, kai magana akan malami bayan ilimi yana da buƙatar jarumtaka. Ko wani da yake cewa laulal mashaqqatu sadan nasu kulluhum aljudu yufqiru wal iqdamu qattalu.
Wal iqdamu qatala.
Shi malami gaskiya yana cikin hatsari guda biyu. Hatsarin zamewa daga yadda Allah yake so i zama, da kuma hatsarin zamewa daga yadda mutane suke son ya zama. Tunda su mutane ɗabi'a su so suke yi kawai malami ya bi yadda suke so, kamar yadda malam ya faɗa cewa akwai ulama'ul umma wanda su kawai so suke yi su ji mutane me suke so, Kuma shi za a yi ƙoƙarin a gaya musu, musamman ma a wannan yanayin da muke ciki na social media.
Ya bi son ransu. Social media.
Za ka ga abubuwan yauwa, abubuwan da bai kamata a tattaɓa su ba, za ga su ake taɓa, saboda in baka taɓa su ba ma ba wanda zai saurare ka.
Na neman followers da likers da
Za ka duba, za ka yi karantarwa ta awa guda, abin da ya kamata a ce an amfana da shi wanda ka fito da shi na ilimi, za su duba wata gaba ne wacce ike watakila ko ka taɓa wani a tunaninsu, ko ka yabi wani a tunaninsu, wanda kuma kai sanda kake wannan bayanin baka kawo tunanin wani
Mm.
halarto kuwa ba.
ko wata ba. To kawai sai a gutsuri wannan abin sai a saka.
Mm.
To in mutum ya zamanto mai sha'awar irin wannan ne, to shi kenan sai ya ta bin abin da mutane suke so. Saboda kaga kenan mutum sai ya zamanto ina da jarumtaka yadda zai saɓa wa wani Allah ya bi Allah.
Sosai.
Yana da jarumtakar yadda zai bi Allah ya saɓa wani Allah.
Mm.
Sannan akwai abin da ake cewa da shi aljasha'u, wanda dangi ne na at-tama'u wal hirs, wanda irin wannan shine yake jan mutum wani lokacin.
Mm. Ama. Mm.
Ta iya yiwuwa ma mutum Allah ya bashi ilimi, ya bashi dama ta karantarwa, ina wa'azantar da mutane, musu bayanin me Allah ya ce, me annabi ya ce, me ake so daga gare su, me ba a so daga gare su. To sai wani kuma sai Allah ya zo ya ɗaga shi, wataƙila tare kuke, sai Allah ya ɗaga shi.
Mm.
To tunanin kai ma sai ka tashi ka tarar da shi, to wannan zai iya sa mutum ya ɓoye wani abu,
Mm.
kwaɗayin wancan damar yau ba shi suke so ba.
Saboda ba lallai mutane shi suke so ba. Mm.
Ko kuma wani lokacin ma ba wai magana ce ta mutane suna so ko ba sa so ba, ƙabuli ne Allah yake sa shi ga wanda iso a kuma lokacin da iga dama, a lokacin da yake so.
Sosai. Mm.
Sannan kuma dama Allah ina sanya ta a wanda iga dama, ba wai mutum ne yake zaɓa kansa Allah sani a guri kaza ba, Allah ka sani a guri kaza.
Sosai. Mm.
Mutum zai roƙi Allah, amma sai Allah ya so kuma zai ba da abin da aka nema ɗin. To sannan kuma wannan zai nuna mana hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan sanannen hadisin ma ibani ja'i'ani, irin ta'adi na hirsul mar'i alal mali wa sharfi lidinihi.
Mm. Wani shafi.
Kaga yanzu wannan babban masifar da ta safi Yahudawa shine suna son ɗaukaka ta addinin a girmama su, sannan kuma suna son abin duniya.
Mm. Sosai.
To tunda suna son abin duniya, wannan son abin duniyan nasu sai isa suke ɓoye abin da bai kamata su ɓoye su ba, dan ma ba a ce su ɓoye ɗin ba. Kamar yanzu in masu mulki ne suke tare da su ko mutanen gari, ba su ce ku ɓoye ba, amma akwai abin da suke samu ta hanyar su, wanda in suka yi bayanin gaskiya watakila za su samu.
Mm. Za su rasa.
Kaga duk abu ne wanda aka gina shi akan zato ma, ba tabbas ba ne.
Mm. Mm.
Ta iya yiwuwa ka ɓoye ɗin ko baka samu abin da kake so ba. Zai iya yiwuwa ka yi bayani kuma Allah ya baka abin da kake buƙata ɗin. To wannan zai nuna mana mahimmancin yaɗa ilimi da kuma shigar da shi lungu da saƙo.
Mm.
Idan Allah ya ba mutum ilimi, to ya kamata wannan ilimin, musamman ilimin addini, ya zamanto ilimi ne wanda za a nemi yardar Allah da shi, a yaɗa shi birni da ƙauye.
Mm.
Kamar yadda Ibn Hazmin lokacin da aka ƙona masa littattafansa yake cewa munaya minad duniya ulumun abutha wa
Abu
Allah sarki.
anshuruha fi kulli wadin fi kulli badin wa hadiri.
Mm.
Yace wannan shine burina. Da aka zo an ƙone littattafansa ana ganin an masa asara, ya ce ai wannan shine burina ni dai in yaɗa ilimi. Kuma Allah ya taimake shi duk ilimin abin da aka ƙone yana kansa.
Yana kansa. Mm.
So to wannan shine abin da zaka ga magabata sun nemi yardar Ubangiji da shi. Abu ne wanda yake sa mutum ya shiga aljanna nan da nan, sannan kuma zai iya sa mutum ya shiga wuta.
Mm.
Shi sa Yahudawa nan Allah ya kawo mana labarin abin da suke yi, ba wai labarin kawai ake so a ba mu ba. Sun ɓoye ɗin, sun siyar da ilimin, sun siyar da gaskiyar, sun karɓi duniya saboda ita. A'a, abin da ake son a nuna mana mu kauce wannan abin. Duk mutumin da i wannan zai gamu da fushin Ubangiji, zai gamu da azabar Ubangiji. Wataƙila ma abin da yake sa rai ya samu na duniya ko ya samu kuma Allah ya barar da shi.
Mm.
Tunda ai akan samu haka, sai ka ga duniyar ta zo kuma amma Allah ya barar da ita.
Sosai.
Tunda ai daga cikin addu'o'in da magabata suke yi shine neman tamamun ni'imati wa kamaluha.
Mm. Duka. Mm.
Kaga tamamun ni'ima in ta fara, Allah maɗaukin sarki ya sa ta ɗore har mutum ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Ta ɗore.
So wannan dai da wasu abubuwan wanda za mu sake kalla, Sheikh Malamin Ibrahim Daura, ko za ka sake duba mana ragowar ayoyin.
To alhamdulillah, kamar yadda dai muke ta tattauna a nan saboda hatsarin da ke ƙarƙashin wannan aya na malanta da kuma hatsarinta. Cewa malami akwai ɗan aljanna, akwai ɗan wuta, akwai malin na Allah, akwai malin wanda ba na Allah ba.
Mm.
Ko bambancin malami na Allah da malamin da ba na Allah ba, wannan aya ta bayyana shi. Cewa malanta shine bayyana abin da Allah ya ce ka bayyana.
Mm.
Dama ba naka ba ne, saƙo ne. Haka Allah ya ce ayi, haka Allah ya ce a bari. Kai ɗan saƙo ne, in alaika illal balag. To lokacin da aka waye gari Allah ya ce ayi, kai ka ce ka ayi, ko ya ce a bari, ka ce ka a bari.
Ka bari. Mm.
To kaga lokacin ba na Allah kake isarwa ba, naka kake isarwa. To sannan kuma malanta in ta haɗu da san abu uku, to lalle ta riga an shiga matsala.
Mm.
Shine ar-ri'asa wal jah wal mal.
Eh.
Mutukan mutum ya samu ciwon san kuɗi, to lalle san kuɗi ba zai haɗu da malanta ba.
Mm.
Lalle san mulki ba zai haɗu da malanta ba. Lalle san sai an girmama ka an yadda da kai ba zai haɗu da malanta ba.
Mm.
Domin daga cikin manyan malamai annabawa, Annabi Saleh ya wakilci dukkan masu wa'azi, ya ce wa an sahlakum walakin la tuhibbuna nasihin.
Eh. Bonan nasihin. Eh.
Ni ina muku nasiha amma na san ku ba kwa san me muku nasiha. Tunda ɗabi'an mutane ce, watakila abin da zaka ce a bari abin da suke so ne, watakila abin da zaka ce a yi abin da ba sa so ne. To lalle za a fuskanci ƙalubale. Shi yasa aka ce a cikin Alƙur'ani kaf babu wata azaba da Allah ya faɗa a wacce ta kai ta malaman da suka saki gaskiya, waɗanda suka yi amfani da ayoyin Allah suka biya buƙatar mutane, ko suka biya buƙatar masu mulki, ko suka biya buƙatar wani abu na sarran duniya.
Mm.
Shi yasa a nan kaga laifin biyu ne, alkitman wal ishtira.
Mm.
Waɗanda suke ɓoye ma anzalallah, kenan abin da suke ɓoyewa ma ba nasu ba ne, na Allah ne. Ma anzalallahu, Allah ya ce ba naka ba ne, nawa ne, ni na saukar. Me laifinka dan ka ce Allah ya ce ayi kaza? Me laifinka dan ka ce Allah ya bar kaza? Kuma a duba a ga yadda ka ce a yin haka Allah ya ce a yi, yadda ka ce a bari haka Allah ya ce a bari.
Mm.
Saboda haka ishtira'in nan kuma shine wato wataran zaka ga buƙatunka sukan ci karo da buƙatun abin da kake na wa'azi. In ka faɗi gaskiya ba za ka samu kaza ba, ko in kai bayanin haka Allah ya ce ayi ba za ka samu kaza ba. To sai mutum ya gwammace ƙara ko ya shiru, ko ya ɓoye, ko ya karkata, ko ya tawili, ko ya fassara, ko ya sassauta abin domin ya biya buƙatarsa. Ma'ana ya zama ana ci da addini, ba cin addini ba, ci da addini.
Mm.
A mai da addinin kasuwanci ya zama business. To a wannan lokacin an faɗa matsala. To sai Allah ya faɗa azaba kala bakwai da zai ma wanda ya faɗa cikin wannan.
Mm.
Azaba ta farko shine mala ya gaya mana, ula'ika ma ya'kuluna fi butunihim illa nar.
Fi butunihim illa nar. Mm.
Ba komai suke ci a cikinsu ba sai wuta.
Mm.
Wato Allah ya musanya ɓoye addininsa da kuma cin wuta balbal. Duk inda kaga Allah ya ce mutum ya ci wuta balbal, to alkawari ne na cewa sai ya shiga wuta.
Mm.
Kuma Allah ya ce butunihim, wanda dama ƙarshen an tattara an tattara hambiyan ake yi, ciki ake turawa.
Ciki.
To sai Allah ya ce sai ya cika wannan cikin da wuta. Yadda cikin ya cika da ayoyin Allah bai amfani da su ba, Allah zai cika shi da wuta. Wannan kadai shi kadai aka faɗa ya isa musifa a ce za a cika cikin mutum da wuta. To ba a nan ba, sai ce wala yukallimuhumullah.
Mm.
Idan Allah ya ce ba zai maka magana ba, ba yana nufin kwata-kwata ba zai maka, a'a, magana ta girmamawa da mutuntawa da darajtawa da ɗaukaka daraja. Qala khsa'u fiha wala tukallimun.
Mm.
Allah ce kakwai mun magana, ba zan magana da ku ba.
Mm.
To wanda aka wayi gari mutum ko babanka ne ko shugabanka ne, kai ko matarka ce ta fushi ta ce ba za mu ƙara magana ba, sai ka shiga damuwa.
Mm. Mm.
Ko malaminka ko mai gidanka ko sarkinka, kai a ce ma an daina maka magana wata azaba ce.
Sosai.
To balle Allah ta'ala da zai maka magana ta girmamawa cewa udkhuluha bi salam, ku shiga aljanna, a ce ba kai a ciki. Wannan hatsari ne na biyu. Hatsari na uku kuma ya ce a ranar alkiyama, dan kan mutum ya ɗauka a duniya za a yi abin.
Mm.
Hatsari na uku ya ce wala yuzakkihim.
Mm.
Duk wanda ya shiga aljanna sai Allah ya tsarkake shi.
Mm.
To shi ba za a tsarkake shi ba. Me tsarkakewar? A kankare maka zunubi, a kuma cika ka da lada, a wanke mutum.
Mm.
To ba za a wanke su ba, yadda suka zo da laifuffukan su haka za su tafi. Kaga wannan shine azaba kala ta uku. Sannan ya ce walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi.
Mm.
A raɗaɗin nan akwai ruhi, akwai jismani. Wata azabar a gangar jiki zaka ji ta, wata kuma a ruhinka zaka dinga ɗanɗana ta. To za a yi musu azabar da gangar jikinsu zai ɗauka kuma ruhinsu ma zai ɗauka. To sai Allah ya ce ula'ika allazina ishtaraw dalalata bil huda, waɗanda su ne suka musanya bata da shiriya. Wannan azaba ce a ce ga shiriya Allah ya baka a matsayin kamar kasuwanci ne, kai kuma sai ka je wani yana da bata a hannunsa sai ka ce ungo shiriya ta ba ni batanka.
Mm. Mm.
Kamar yadda Allah ya siffanta abin kenan, kamar kasuwanci ne. Ka san ko ba asarar da tafi a ce kana da abu mai kyau ka siyar ka karɓi jabu.
Mm. Mm.
Sai aka siffanta kamar shiriya kadara ka ce, bata kuma kadarar wancan ne.
Mm.
Sai ka ce mu yi musanye, ungo shiriya ta ba ni batanka.
Allah ya ce wannan hatsari ne. Sannan azaba ta gaba sai ya ce wal azaba bil magfira.
Mm.
Sannan suka musanya azaba da kuma samun gafara. Kai da ake fatan ai maka gafara sai ka musanya da azaba. Sai Allah ya ce fama asbarahum alan nar.
Mm.
Allah ya ce mamaki ya tabbata akan haƙurinsa a cikin wuta.
Mamaki. Mm.
Wannan gurin malamai sun yi dogon bayani akan shi kansa ta'ajjub din na Allah, ta'ajib ne ko ta'ajjub ne?
Mm.
In ta'ajjub ne da ta'ajib, to mutum zai iya haƙuri a cikin wuta ko ba zai iya haƙuri? Tun Allah ya ce isbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum. Me yasa aka kamanta haƙuri a cikin wuta? A yadda suka daure a duniya, suka wulaƙanta addinin Allah, suka ƙasƙantar da addinin Allah, suka wulaƙanta ilimi, suka zubar da darajar ilimi, suka zubar da darajar malanta. Allah ya ce to kamar suna ɗauke wa kansu irin haƙurin da za su yi ne a cikin wuta. To ka yi mamakin irin wannan haƙurin.
Mm. Sosai.
Allah ya tsare mu.
Amin, amin.
Dr. Bismillah.
Wato a cikin wannan ƙarin bayani a cikin wannan ayar, Ubangiji subhanahu wata'ala dai bayanin la yukallimuhum. Dama a duniya dama Allah baya magana da annabawa ma sai da wahayi da abin nan, amma a lahira Ubangiji subhanahu wata'ala zai magana da masoyansa. To da ya zo maganar wala yuzakkihim walahum azabun alim, malamai sun yi ishara kan cewa wannan tun a duniya suke samun wannan la yuzakkihim, saboda shi ma qad aflaha man zakkaha ne wa qad khaba man dassaha.
Hawa manzar
To shi ya riga ya gurɓata ta. To kuma idan mutum ya ɗau wannan hanyar gurɓatawar, dama fasan yasiru lil yusra ne ko fasan yasiruhu lil usra, ya ɗau mara kyan, sai Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya zamanto ba zai tsarkake shi ba.
usra.
To wannan rashin tsarkakar sai ta janyo mar rain, wato wannan tsatsar cikin zuciya. Daga wannan tsatsar tun yana yin abin yana ma ɗan ji, yana ɗan ji, yana ɗan ji, sai zuciya sai ta mutu.
Subhanallah.
To kuma sai ya shiga azaba, azabar tsoron kar ya rasa wannan abin na duniya. Wannan azabun alim din tun daga duniya yake. Duk wanda ya ɓoye abin da Allah ya ce a bayyana saboda wannan abin, to ya fara jin tsoro kenan, kar asiri na ya tono, kar wani ya gane waɗannan abubuwan, kar kuma haka Yahudawa suka yi ta rayuwa. Shi yasa rayuwarsu ba ta taɓa rabuwa da wannan abun ba. Ga azabar duniya, ga kuma wato rashin tazkiya. Kullum ƙara nutsawa suke cikin wato rashin tsarkin zuciya, rashin tsarkin zuciya. Duk barna da kake tunanin ba za a iya yi ba, ko su yi ko su sa a yi, sai zamanto abin nan, wato abin nan ɗin zuciyar tasu ta yi mutuwar da shi kenan.
Sosai.
To a irin wannan sai ya ga cewa fama asbarahum ala nar, tun a duniya wato wutar take cin su. Zai kwanta hankalinsa a tashi, zai yi abu hankalinsa a tashi. Wato shi sa idan mutum ya karanta abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Allah ya mar rahama yake faɗa, yake cewa ma yafalu a'da'i bi, ya abokan gabana za su yi, ana jannati fi sadri, aljannata tana zuciyata.
Sadari.
To duk ko wanda ya zamanto ya kauce wannan ba zai samu aljanna a cikin zuciyarsa ba.
Sosai.
Sai zamanto kullum irin azabar da mutum yake tunanin cewa sai an je lahira, sai ga cewa a duniya yake
Kuma suna cewa aljanna tun daga duniya ake shigarta.
ake shigarta. Shi yasa Imam Shafi'i a cikin wannan baitutukan nasa wanda yake cewa wa lastu ara sa'adata jam'a malin, to wannan zaka walakin taqiya huwa sa'idu, taqwa ɗin nan da cewa mutum zuciyarsa ta samu tsarkaka, sai ga cewa shine zai ji daɗi.
Walakin huwa sa'idu.
Yasa idan mutum ya duba wato rayuwar fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mutum ya mamakin wannan rayuwar. Ba abinci kwana biyu uku, amma kuma yana cikin jin daɗin rayuwa. Sahabbansa ɗin nan da suke kewaye da shi ya kamata a ce su gudu. To amma in ka ɗau Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da yake cewa la tunfiqu ala man inda rasulillah hatta yanfaddu, saboda shi yana tunanin jin daɗin a nan ne, alhalin kuma jin daɗin a cikin zuciya ne.
Hatta yanfaddu.
Shi kuma kullum ya sabuna kulla sayhatin alaihim, wannan tsoron da firgicin yana nan a tare da shi. Saboda me? Saboda ya riga ya bar hanyar Allah. Saboda haka barin hanyar Allah, mutum zai rasa sarki na zuciya, zai haɗu da azaba a duniya. Man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, ko da ana ganin sai yana yin wani abu, wannan wahalar tana nan. Sannan kuma mutum sai ya mamakin irin haƙurinsa da juriyarsa. Wato a wannan zamanin idan kana karanta waɗansu waɗanda ba musulmi ba, sai kai mamakin yadda suke faɗa, sun san cewa wannan abun daidai ne, sun san abun nan, amma ya za su yi da kaza, ya za su yi su bar kaza, ya za su yi su bar kaza. Waɗannan abubuwan da ba za su bari ba, sun san suna cikin azaba, amma suna nan a cikin wannan azabar. Wato sun yadda a cikin wannan azabar akan su bar wannan hanyar su ba Allah subhanahu wata'ala.
Rashin tazkiyar zuciya ce, kamar mu ana yi mana ishara mu a matsayin mu na musulmi kan cewa tazkiyar nan tana da muhimmanci. Malam ya yi magana Ibn Hazmin, yana da wani littafin sa mai kyau, Asiyar wal Akhlaq fi Mudawatin Nufus, yanda ya rinka gaya maka cewa daga kaza sai da na yi ƙoƙari na daina kaza, na yi ƙoƙari na daina kaza, abu kaza shi ya fi wahal da ni saboda wannan tazkiyar. Saboda ɗaya daga cikin manufar da ake, in ka samu tazkiya sai mutum ya samu ɗaukakar daraja. To kuma wannan ɗaukakar darajar ta ce mutum zai fara samu a duniya kafin lahira.
Wannan ƙarshen ayan nan, ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda wal azaba bil maghfira fama asbarahum ala nar.
Na'am.
In ka ɗauko ƙarshen fama asbarahum ala nar, wannan ina nuna mana wanda ike waɗancan ayyukan za ka iya siffata shi da cewa rajul ne jari.
Eh.
Tunda aka ce fama asbarahum ala nar, kaga ba wanda zai iya haƙuri da zaman wuta.
Sosai, sosai.
Ko ta nan duniya aka samu rusho
Ƙwarai.
Sosai.
aka zaunar da mutum a kansa, ba zai iya zama ba.
Ba zai ba.
Ko itaka garwashi ba zai iya zama ba. To wannan mutumin ya nuna ina da tsaurin ido, yana da kuma taurin kai wanda zai sa yi abin da zai zauna a cikin wuta.
Subhanallah.
Sannan za ka ga akwai abubuwa kusan guda biyar a nan. Akwai al'ishtira da aka ce alladhina ishtaraw dhalalata, ishtira din akwai ad-dalala, akwai al-huda, akwai al-azab, akwai al-maghfira. Kaga yanzu maganar mutumin da zai iya ba da watan wani abu wanda Allah ya ce a ba wa mutane kyauta, shi ya je ya karɓi kuɗi akan wannan abun, ko a gaya musu ya ce kada a gaya musu. To wannan a cikin rayuwarsa bayan ganganci, sannan kuma baya roƙon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan cewar as'aluka fi'ilal khairati wa tarkal munkarat.
Tarkal munkarat.
Ai babu munkarin da yafi wannan, shi wannan ishtira din.
Sosai.
Sannan zaka ga magana akan dalal ɗin nan ko ad-dalala wacce ta zo a cikin wannan ayar, ai shine isa a cikin sallan mu kullum muke cewa ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, saboda dalal din hatsari ne.
غير
Shi
Sosai.
Hatsari.
yasa sai muke roƙo. Kuma yanzu daga cikin addu'o'in Annabi, Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa
Da wata.
Wattuqa wal
wal afaf. Sannan da kansa ya ce ta'awwazu billahi minan nar, ta'awwazu billahi minan nar, wanda zaka ga akwai addu'o'i da yawa na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda akwai nema. Sannan maganar neman gafara ta Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya kamata ya zamanto in Allah ya ba mutum ilimi sai ya dinga yin taka tsantsan.
Sosai.
Kada ya ajiye ilimi inda bai dace ya ajiye shi ba, kada yi abin da ilimi bai yadda a yi shi ba. Sannan kuma ya zamanto idansa ina buɗe domin kada izame.
Sosai.
To in kafan mutum ta zame shikenan, da tana zamewa mutum zai fada cikin bata din ne. Sannan kuma ita shari'a ɗin nan sai an tsaya a kanta an dage, kullum mutum yana yi wa kansa muraja'a, abu kaza da nake shi sa aka samu Sayyidina Umar yana wa kansa hisabi da daren ya zo kwanciya zai dinga yi wa kansa hisabi, me yasa kai kaza, me yasa kai kaza, me yasa kaza.
Sosai, sosai.
An ka ɗauko rayuwarsu ka gwada ta da tamu, sai ka ga kamar ma ba su da abin da za su yi wa kansu hisabi da shi. Tunda an samu cikin magabata wanda ake cewa ya kai matsayin da inda za a ce da shi yau za ka mutu ba zai iya ƙara wani abu akan abin da yake yi ba. To in ya zamanto waɗanda suka zo bayan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin atba'u tabi'in an sami irin wannan, to me kake tsammani da su khulafa'ur rashidun din, irin Sayyidina Umar wanda zai tsaye da kansa ya dinga yi wa kansa hisabi, da Annabi ya ce hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinuha qabla an tuzana lakum.
Qabla an tuhasabu.
To kaga wannan duk zai nuna mana muhimmancin wannan da kuma maganar gafara ɗin nan. Idan Allah maɗaukin sarki yau mutum gafara tun daga nan duniya, za ga Allah zai masa sutura, zai rufa masa asirinsa.
Sosai.
Duk inda ka kai da kamalarka ba za ka rasa kuskure ba, ba za ka rasa tuntuɓe ba. To amma sai ka ga wannan 'yan tuɓa-tuɓan Allah sai ya rufe su, sai kuma ya baka ikon yin ayyuka na kirki wanda in ka yi ba daidai ɗin ba, ka yi wani aikin kirki kuma ka yi istighfari, sai ga Allah maɗaukin sarki ya share wa mutum. Sannan a can ƙarshen aya, zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq. Wannan akwai tabbatar da cewa wannan alƙur'anin gaskiya ne. Kasancewarsa gaskiya ya tabbatar mana da cewar daga Allah yake.
Saboda haka babu wani abu wanda zai iya shigowa cikin Alƙur'ani wanda ba cikinsa ike ba ya zauna a cikin Alƙur'anin. Allah Maɗaukakin Sarki sai ya bakance Alƙur'ani, ya fito da Alƙur'ani, an gane cewa wannan shine Ƙur'anin daidai, wannan shine ba na daidai ɗayan ba. Kuma wannan zai nuna mana falala da kuma matsayi na Alƙur'ani an ka haɗa shi da sauran littattafai wanda Allah ya saukar. Wannan Alƙur'ani da ice ya saukar da shi bil haqq, to wannan zai tabbatar mana da cewa ba zai canji ba. Yana nan haka za a yi har mu koma ga Allah, ina nan a yadda yake, ba za a iya canja shi ba. To duk abin da yake Allah Maɗaukin Sarki ya saukar da shi nasa ne, to abin da ya kamata yi mu kankame shi. Kuma kankame wadda za mu yi masa ba ta ɗauko shi mu kawo shi cikin gida mu ajiye shi a cikin kanta da ake ajiye littafi ba. A mu yi ƙoƙarin koyon karatunsa, yawwa, mu koyi karatunsa, mu gane ma'anoninsa, sannan ko mu gane me ake nema daga gurinmu, mu sanya Alƙur'ani a aikace.
Mai da shi cikin rayuwarsa.
Eh.
Kamar yadda Nana Aisha ta faɗi siffar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce kana khuluquhul Qur'an. Kaga waɗancan mutanen da aka zarga, ai su sun yi watsi da littafin nasu. Kuma ka duba irin fifiko da irin falala da irin baiwa da Allah ya yi musu, yawan annabawan da Allah ya aiko cikinsu, sannan yawan littattafai ma da aka saukar
Walaqad ikhtarnahum ala ilmin ala alamin.
alal alamina. To amma duk da haka sai zamanto ba su yi amfani da wannan damar da Allah ya ba su ba, har Allah Maɗaukin Sarki ya zarge su a cikin wannan ayar. Ashe wannan al'umma ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ita ce al'ummar da ya kamata ta ƙara dagewa ta kuma kula kar ta yi kamanceceniya ko ta yi koyi da waccan al'ummar. Sannan kuma wannan zai nuna mana bai kamata mutum ya jefa kansa inda zai sa ya zamanto ya shiga cikin waɗanda suke yin saɓani akan littafin da Allah ya sauka musu ba. Wannan saɓani a cikin Ƙur'ani
Ƙur'ani.
zai iya ɗaukan ma'anar ka gasgata wani ɓangare ka kuma ƙaryata wani ɓangare. Kuma ƙaryata wani ɓangare ba wai sai ka ce na ƙaryata shi ba, watsi da shi da rashin damuwa da shi wannan wani ɓangare ne na ƙaryatawa. Kamar su yanzu ahlul kitab, musamman su Yahudawa, ai kaga abin da suka yi, sun ɗauki wani ɓangare wanda ya musu daɗi, sun riƙe suna aiki da shi, wanda bai musu daɗi ba sai suka watsar da shi. To mu kenan sai ya zamanto mun riƙe Alƙur'ani ga baki ɗaya, da wanda i mana daɗi da wanda bai mana daɗi ba, da abin da muke so da abin da ba ma so, tunda mun yi imani mun yadda ya sauka ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, sai mu riƙe shi sai mu ƙanƙame shi.
Gaba ɗayansa.
Ina ga za mu tsaya a nan, sai idan Allah ya kai mu cikin shiri mai na gaba sai mu sake duba waɗannan ayoyin inda ragowar wani abu da za mu sake dubawa. In ko babu sai mu shiga a ɗaya shafi ɗin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.